Assalamu alaikum. Sunana Naziru Muhammad Bello. Ni zan kasance tare da ku a cikin wannan class ɗin namu na koyon Turanci a harshen Hausa kuma a sauƙaƙe. Ku kasance tare da wannan channel ɗin namu, za mu riƙa kawo muku darussa wanda za su taimaka muku yadda za ku iya rubutu da Turanci, yadda za ku iya fassara kalmar Turanci a Hausance da wasu abubuwa ma da dama. A wannan rana za mu fara da simple words. Simple words in two letter words. English language. Our topic is simple words in two letter words. Za mu fara da amfani da kalmomi biyu ko kuma harafi da wasali domin mu ba da gaba na kalma. Daga nan sai mu haɗa jimla cikakkiya mai ma'ana. Za mu rubuta ta da Turanci kuma mu fassara ta da Hausa. Na farko, muna da do. Do. Menene do da Hausa? Yi. Do shine yi. Ya za mu samar da sentence na wannan kalma? Do you know me? Do you know me? A Hausa, ko ka san ni? Do you know me? A Hausa, ko ka san ni? Ga wata, do you want to go? Kana son ka tafi? Do you want to go? Kana son ka tafi? Kalma ta biyu, go. Go, tafi. Go da Hausa ita ce tafi. Za mu haɗa jimla da go ko kuma tafi. Go and drink water. In English, go and drink water. Da Hausa, tafi ka sha ruwa. Kamar kana da yaro, sai ka bashi umarni, je ka sha ruwa ko kuma tafi ka sha ruwa. Shine go and drink water. Ga wata ta biyu. Go and eat your food. Go and eat your food. Tafi ka ci abinci. Tafi ka ci abinci. Number three, my, my, my. Da Hausa, nawa, nawa, sorry. Da Hausa, nawa, nawa. Wannan nawa yana ɗaukan jinsi na namiji. Idan kuma mace ce, sai amfani da tawa, tawa. Ya za mu haɗa jimla da wannan kalma na my ko kuma nawa? This is my book. This is my book. Wannan littafi na ne. Wannan littafi na ne. This is my son. This is my son. Wannan yaro na ne. Wannan yaro na ne. Kalma ta huɗu, no, no. A Hausa, a'a, a'a. Ya za mu haɗa jimla da wannan kalma ta no in English? Do you like the food? Do you like the food? No, I don't like it. Do you like the food? No, I don't like it. Kamar kana tare da mutum, baƙonka ne ko kuma ɗanka ne ko kuma yayanka. Za ka kawo mai abinci ko kuma za ka tambaye shi, kana son abinci? Do you like the food? Then zai ansa sai ce, no, I don't like the food. No, I don't like it. So nan ne za mu yi amfani da kalmar a'a. Kana son abincin? A'a, ba na so. A'a, ba na so. Kalmar no kenan. Number five, he, he, she, he, she, namiji kenan. He is my father. He is my father. Shi mahaifina ne. Shi mahaifina ne. He is my brother. He is my brother. Shi ɗan uwana ne. Shi ɗan uwana ne. A nan ne ake amfani da kalmar he, a Hausance shi. Number six, muna da on, on, on. Da Hausa shine kan, kan.
The book is on the table. The book is on the table. The book is on the table. Littafin na kan tebur. Bari mu ba ku misali. Wannan littafi ne, wannan kuma tebur ne. To ya za mu yi amfani da on in English language? Kan, sai mu yi amfani da wannan tebur. Yanzu ga tebur, sai na aza littafi na a nan haka. Zan ce da Turanci, "The book is on the table." The book is on the table. Yana kai kenan, littafin na kan tebur. So shine misalin wannan. Then we also have another example, which is "I am on my way coming." I am on my way coming. In Hausa, ina kan hanyar zuwa. Ina kan hanyar zuwa. I am on my way coming. Maybe ka taso daga gida za ka je wurin aiki. Sai ka ce, "I am on my way coming." Are you getting it? Wani ne ya kira ka, ya tambaye ka kana ina, sai ka faɗa mai, "I am on my way coming." Ina kan hanyar zuwa. Wannan kuma number 7, we, we, we in English, in Hausa, mu, mu, mu kenan. Ba mutum ɗaya ba ne, mutum biyu ko uku. To za a yi amfani da kalmar we, mu kenan. We are friends. We are friends. Mu abokanan juna ne. Mu abokanan juna ne. Mutum biyu ne, ba mutum ɗaya ba. Idan mutum ɗaya ne, ba za a yi amfani da kalmar we ba. Are you getting it? That is it. Then we also have another example. We are together. We are together. Muna a tare. Muna a tare. Number 8, all. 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 Duka. Da Hausa, duka. Da Hausa, duka. I love you all. I love you all. Jimla kenan. I love you all. Ina ƙaunar ku gaba ɗaya. Ina ƙaunar ku gaba ɗaya. So wayannan su ne kalmominmu na yau: do, go, my, no, he, and, we, all. Idan kuna da tambayoyi akan wannan darasi da muka yi, sai ku rubuta tambayoyinku a comment section. Wayanda suke buƙatar ƙarin bayani su rubuto mana a comment section, za mu yi su cikakken bayani insha Allah. Ga wanda ke da tambaya akan darasin da bai danganci wannan da muka yi ba, kuma kana da dama ko kina da dama da zaki iya tambaya a comment section, za mu muku ƙarin bayani. Mun gode. A ci gaba da subscribe. Wannan shine lesson ɗinmu na farko.